To, masha Allah, Mama Love, Mama kejin ƙauna, Mama rumbun ƙauna, Mama caɓalɓalin ƙauna, yau da soyayya da ƙauna muka tashi. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Kaddara ko Ganganci, sannan ku da jimirin sake haɗuwa da mu. To, a karo na 10 ma sauraro, muna tare da bazawara ta soja. Kuma taku ce dai Universal Baby Nice, gida gida, mama lungu, mama sako, mama ruwan saman soyayya. Wato ke ma kin koka.
Ana ko. A dole in koka.
Yau da ita aka biyo ta gidan is okay din, ta ga yadda na sallami mutumin nawa ko ta ga yadda aka zuba ƙauna da soyayya. Kin ga lobajin, kin ga kulawajin, kin ga tattalajin, su haƙurajin, su kamajin, su zaunajin, hirajin.
Na ga tattalajin, duka, duka gaba, Ai ji ne shi yasa ji nake Dawo da rayuwar nan
Jin ɗin nan. Allah sarki, to kake damu dai, Allah ka miji na gari.
Amin ya
Muke san akan soyayya fa mu fa mun narke muna can ciki.
Gaskiya gaskiya soyayya ai ita ce. Ai dar ne.
To, a shirin da ya gabata mun ji inda kika je kina ofis ɗin wannan babban soja. Aka baki ruwa aka ce ki sha, mu lokacin mu ya ƙure. To yanzu tunda muna da cikakken lokaci ni da masu sauraro sai mu ce wai mu ci gaba da faruwa daga nan.
To da dai bani dai ruwan dai yaro na yana hannunsa. Ya bani ruwan haka dai ban dai sha ba dai. Can sai muka haɗa ido da shi kawai sai na ga yayi min kwarjini. To sai na ga lallai wannan da civilian ne ya masa wannan ai da ba wannan magana ake ba. To sai na ga ni kuma ina matar soja kuma na ga na zo na ƙetare su ɗin nan. Kin ga kenan ai na taka ma doka, dan in civilian ne ma bai isa ya musu wannan abin ya zauna kalau ba. Na ga kuma ni na zo na yi na wuce, kuma har wasu daga cikin ma sojojin da suke fare din ma sun zo ma don su zo su ga me yake faruwa ma, kuma ya ba su umarni ma suka tafi. To sai na ga ya kamata a ce ni ma na yi respecting ɗin kakinsa ko ya yake, kuma ko ba komai gaba yake da mijina a aiki. Sai na ɗauki ruwan sai na sha. Na tsiyayi lemon duk yana kallo na, na sha. Ne ajiyar zuciya, ina ajiyar zuciya ya ce to are you okay kenan ko yanzu allura ta sauka? Sai na ƙyaƙyale da dariya na ce allura kuma oga? Na ce ni me zai haɗa da allura? Ya ce a'a, da allura ke ma mana tare da ke.
Ta mijin.
Na ce to ni ya ce ai dole ne allura mu da ake mana dole ne tana affecting din iyalan mu mana, shi yasa wannan abin da na ga kin yi ni ban yi mamaki ba. Kin ga yanzu da na baki lokaci na saurare ki yanda ya kamata, ba gashi nan yanzu kuma allura ta sake ki ba. To mu ta mun ta motsa ma sai yafi wannan tambotsan da za mu yi ma sai yafi irin wannan ma, shi yasa ake killace mu ma a guri ɗaya. Na ce ikon Allah. Sai ta yi my boy, ka gama mamanka ta gama dramar ta ko allura ta sake ta, ya kamata a ce mun sara miki. Wallahi sai ya tashi da yaro na a hannunsa ya kame mu. Na ce dan Allah oga ka yi haƙuri. Ya ce wallahi sai na karasa. Ya sara min ya kuma sa kafa sa kafa a ƙasa ya buga fa. Wallahi kawai ga baki ɗaya sai na sa kaina akan wannan tebur ɗin na rufe fuskata saboda kunya da nauyi. Ya ce madan kake damu, ba wani abun ba ne. Na ce ai mu kullum muna so bari ga kwantar muku da hankali, duk wani abun da za mu ga ya kawo mana tsaiko ga iyalanmu muna ƙoƙari mu tsagaita shi. Ni ban ga laifin ki ba, ai soyayya ce ta sa haka. Yanzu wannan ya daɗa nuna min, ya daɗa tabbatar min da cewa lalle kina ƙaunar wani. Ni dai kaina dai yana ƙasa dai. Na ce ka yi haƙuri. Ya ce ai babu komai. Na ce miki ni baki min laifi ba, ba komai. Ya ce to yanzu za a yi min bayanin abin da ya taho da ke cikin kwanciyar hankali ko yaya? Na ce zan yi. Ya ce to ina jinki, duk da dai kin dai fara dai oga ko? Na ce eh. Ya ce to ai duk mun san menene yake faruwa kamar yadda kika faɗa. Harbi ne, ba ma shi za a harba ba, ya je ya taimakawa abokin ne, harbin sai ya bi ta kansa. Shi ma still abokin ma ai an harbe shi. Duk a asibitin duk suna tare. To don haka duk ki ɗauki wannan ƙaddara ce, kuma da hadda Allah ya bashi iko ma ya matsa ma har iya yi magana da ke ma, kin ga ita ma babban nasara ce. To sai ki daɗa tabbatar da cewa addu'a ki da ta iyayensa duk inda yake tana samun sa. Sai ki gode ma Allah, yanzu ko ba komai kin san halin da mijinki yake ciki. Na ce gaskiya ban gama sanin halin da yake ciki ba, tunda ni muna cikin waya aka ce ba zai iya ci gaba da magana da ni ba. Sai ya ce to ai ana ba shi treatment ne, kin ga yawan magana ma zai iya haifar masa da wani matsala. Ke dai buƙatar ki, shi ma da buƙatar sa ya ji muryar ki. Na ce to me yasa ya ƙi gaya min halin da yake ciki sai na matsa mai? Ya kamata a ce ya ɓoye min an harbe shi, ko kuma ku da kuka ji labarin ya kamata a ce kun ɓoye min an harba mijina. Ya ce madam ba za ki gane yadda aikin soja yake ba.
Yanzu kawai saboda an harbe shi, ko kuma in ce saboda an harbe su, sai mu tattaki mu zo gidan iyalansu mu zo mu ce an harbuwa ne. Me kenan muka yi? Ai mun kuma tada wata ƙuran ne. Ai wani abun ba muna sani, dole ce ta sa muke dannewa. Na ce to amma ai mutuwa ma ɓoyewa kuke yi. Ya ce to ai mutuwa ma da gejin da ya kamata a gaya wa mata. Na ce to ai yanzu kamar mu yanda muke musulmi, kamata ya a ce namiji da ya mutu in dai musulmi ne, saboda an san da takaba, a gaya wa mace ta sauke nauyi. Ya ce madam, kamar yadda nake gaya miki, ba za ki gane aikin soja ba ne.
Ya ce
Aikin soja doka da oda yake bi. Ba yanda za a yi, nima akwai na gaba da ni. In na ji magana, in ba a bani umarni ba, ba yanda za a yi zo in gaya miki. In na gaya miki akwai matsala, ba zai yiwu ba. Ya ce to ina ga wanda suka fita yaƙi, irin in bam ya tashi da su, kin ga ba a gane musulmi, ba a gane kiristan, Allah ne da kansa yake ware nasa a ciki. To mu abin da muke so ku ringa sawa a ranku kenan. In mun tafi mun dawo, falillahi hamdu, in ba mu dawo ba, to dama mun riga mun yi sainin da mutuwa. Ya ce dan Allah uga ka daina gaya mu. Ya ce wallahi sai na gaya miki, gaskiya nake gaya miki. Na ce to yanzu mijina an harbe shi can kuma ba wani kyakkyawar kulawa. Ya ce waye ya gaya miki ba kyakkyawar kulawa? Na ce to ai ba zai samu irin kulawar da ni zan bashi ba. Ya ce a'a, me kike nufin da asibiti ne fa yake cikin na sojojinmu, kuma da tsaro a gurin, kuma da abin da yake buƙata na ci dai da sha dai ana yi mai karkari da iya abin da zaki mai kenan. To ana yi masa, ba abin da ba a yi mai. Nace to ni yanzu abin da nake buƙata a ƙyale min mijina, kullum in ringa magana da shi, ina jin halin da yake ciki. Ba zai yi a ce an harbe shi kuma a hana ni in magana da shi ba. Yanzu in ba daban yayi wannan da ba da ya nuna yana so lalle ya je ni fa na gane yana cikin wani hali a muryarsa. Ya ce wannan shi ya nuna min kina good time da mai gidanki, kuma haka ake so. Ba ai da aka ce ba zai ci gaba da magana da ke ba, umarni aka bayar. Yanzu da an saba umarni kin ci gaba da magana da shi, wani abun kuma ya zo biyu baya kuma fa.
Komai akan doka.
To komai mu akan doka muke. Don haka matar soja, inda kina tare da soja, dole ke ma dole sai kin koyi bin doka. Haka tsarin mu yake, haka kuma aikin yake. Don haka ki yi haƙuri, komai zai yi daidai. Ni yanzu daga nan ina nan, ba a can nake ba. Manyan su na can su ne za su zartar da hukunci a can, amma ni ina nan ba zan iya ba. Da a nan yake yana aiki a ofis ɗinmu, to ni nake da odar da zan ba da komai Tunda ni ne babban su.
A nan aiki.
To amma a can akwai babban su, ba yanda za a yi in take dokan wancan ni dora Ba zai yiwu ba.
Gaskiya aikin wani ka shiga cikin wani.
Dole dai sai kin yi haƙuri kin saurare su. Na ce yanzu haƙuri, to yanzu yaushe zai kira ni? Ya ce ki yi haƙuri, kin ji madan, ki yi haƙuri, zai kira ki. Na ce kai, inna lillahi. Sai ce da yaro na, boy, ka ba maman ka haƙuri, kaji ta yi haƙuri, daɗin ka zai kirawo. Shi da yaro yana ta wasan sa, yana ta gwaranci, bai san ma me yake wannan.
Bai san ma me yake faruwa ba dai kawai.
Shi da in kukansa ya tashi kukansa, abin da ya sani kenan. Aka fito dan wasu ma ba san daga ciki ma ni matar wane ba ne ba ma, sai da ya fito da kansa ma ya tako min nan gurin, yake gaya musu ai matar ogawa ne. Su ma sai suka hau sassara min da haka dai, suna ga a suna madan kaza da haka dai. Sai ya sa wasu daga cikin sojoji guda biyu suka kai ni, suka ɗauke ni a motar suka kawo ni har gida. To wannan ɗan fita da nan shine zan ce miki na ɗan sami sauƙi a cikin zuciyata.
Kuma an baki kulawa.
Kuma an bani kulawa. Ya ce min in ina da wata matsala in zo in same shi ko in kira shi a waya. Na ce ni oga ba ni da wani matsala da ta wuce min, ni dai in ga mijina a kusa da ni. Sai ya dariya, ya ce zai dawo, zai dawo ne. Ya ce amma zancen ki ce kin auri soja kina so ki gan shi ko da yaushe a kusa da ke, gaskiya ba zai yiwu. Ko mu da muke manya ba kullum muke zama da matanmu ba, gaskiya sai dai haƙuri. Na ce to shikenan, na gode, Allah saka da alkhairi. Ya ce babu komai. Na dawo gida. To bayan na dawo gida tsakani kwana 2 sai aka kira ni da wata lambar ba da wannan lambar da ya kira ni ba.
Wata daban.
Ashe da lambar wannan wanda ya ce ba zai ci gaba da magana da ni ba, an ba shi umarnin ya kira ni.
Na gane. An nemi wataƙila daga sun yi magana ya su ya su.
Ba mamaki. To sai ya kira, sai wannan wancan haka dai, good morning, kaza da kaza da sauri sauri. Ya ce see your husband, ya haɗa ni da shi. Muka kai to sai na ji muryar shi ya mun daidai, ba kamar na kwanaki ba lokacin da ya kira ni. Na cewa ina aka harbe ka ne? Ya ce me yasa ke so ki san a inda aka harbe? Na ce ai ina da haƙƙi in san a inda aka harbe ka. Ya ce to harshashi ne ya bi ta kan kafata, ba harbi na aka yi ba, harshashi ne ya gogi jikin kafata. Na ce yanzu guga harshashin ma ne yasa kai wannan muguwar galabaitar? Ya ce wallahi. Na ce to mi video call mana ga. Ya ce ba zai yiwu video call ba. Na ce to sabi ne. Ya ce ba zai yiwu ba ne, a ɗakin da nake ciki in kika ga raunin wa'ansu za ki rikice min ne, na san halinki.
Gwamma kawai mu yi. Na ce to ko dai kai ne dai kai wannan muguwar? Ya ce wallahi ba ni bane. Ce za ki ga akwai wanda kafa shi ta fita, ko wanda za ki ga an nakasta shi.
Allah.
Wallahi.
La ilaha illallah.
Ya ce to wani ba hannu, wani kuma za ki gani ido ne aka cire masa.
Wani ba hannu, Inna lillahi.
Ya ce to kin ga irin wannan ba za ki iya ba.
Kai. Wato an yi damejin mutum. La ilaha illallah.
Ido Ya ce wallahi.
Kai.
Ya ce to ki yi Mutum da ransa, mutuwa tsaye.
Mutum da ransa da lafiyarsa. Lallai kan mutuwa tsaye. An cire maka ido, kana ganin ido biyu
Kana kanin. Ya ce amma zan yi hoto na complete ina zan turo miki, amma gaskiya ba zan iya bidiyo da ke a cikin wannan situation ɗin da nake ciki ba.
Cikin asibitin.
Ya ce ba zan iya duk a ciki a ciki irin wanda suka samu matsala.
Wato duk a ce aka kawo su irin wanda suka samu
Na ce to shikenan, ba matsala. Na ce ka ci abinci? Ya ce mun na ci abinci.
Da dama an ji ba ta kashi ake su ma su Kowa ya
Ba ta kashi ake yi. Kowa ya kowa. Ya ce ya ci abinci, yanzu nan ma ya sha magani, ya yi wanka, komai ba abin da ba a yi mai masa, tunda komai ma yana iya yi da kansa, amma kulawa komai duka ana wannan ɗin shi. Da ce to shi za su sallame ku? Ya ce to kuma wannan kuma ai a hannun su yake. Ni dai ban san
To ki sai ma kin fi jin daɗin ma na asibitin akan can gurin yaƙin. To.
A nakasta mun mijin an ta Asama'u.
A baki gane nufi na ba. Irin kin ga zaki rinka dan samun jinsa akai akai a can akan a can ake a Allah to gara a ce misali kana nan kana jinya, a can kana wancan cikin masifa.
To a irin in masu Ba irin jin ciwo, a irin in masu ciwon abin zugin ya taya musu haka, suna ta kiristoci, suna ta zizo, suna ta dan lokacin da muke waya na ma da shi, ya ce allura aka musu ne.
Dai ba jin ciwo yayi irin sosai ba, kin gane me nake? Wayyo Allah.
Ta ciwon. Ya ce to abin da ya motsa musu, ya ce duk dauriyar soja kin ji yadda suke gunji suke. Ya ce don haka ki yi haƙuri, bari za mu kuma yin magana. Ta ce to Allah ya tsare mana ku, Allah ya ba su lafiya. Wallahi kuka na gaya miki a idan nan nawa na yi kuka ya fi so 100, billahi lazi wani so 100.
Ce hawaye ma.
Ai na yi kuka ya fi so shi har ya zo ka ba ma hawaye.
Da ana ƙara da hawaye da kin ƙara da
Wallahi. Wallahi sai zo ya san ma ba ma hawaye dan ni wallahi Sai da hawan jini ya kama ni.
Kukan zuciya ko ba kukan zuciya?
Hawan jini ma da nawa.
Inna lillahi.
An ta Sama'u, Allah ya jarabci mijinka, musamman wai soja, ba yanda ba a yi da shi ba. Kuma da ƙarshe har ta kai ta da ya samu sauƙi ma, sai da aka ce ko zai dawo gida hutun wata 6, ya ce shi ina.
Au shi ina.
Mai taurin rai ne nake gaya miki na bugawa a jarida.
Shi ya ga ce zuciyar mutanen da.
To ai zuciya ce ta riga ta abin nan ne, kin gane?
Ya ga abin da
Ai zuciya ta riga ta ƙeƙashe ne. Lokacin da suka tafi faɗan yaƙi a Sierra Leone, a cikin gawa da kwanansa ba ta ƙare ba, sai da ya kwana 4 a cikin gawa.
A cikin gawa.
An ɗauka ya mutu.
Inna lillahi.
Jinin mamatan haka duk ya shafa a jikinsa.
Shi ma.
Yana kallo a kashe mijin yar uwarsa. A gaga shi ne yana kwance a kusa da gawarsa.
Ya ƙi motsawa.
Ya ce sai da ya ɗauke numfashinsa.
Ai saboda
Na ce ɗauke numfashi ai duk sai an koya musu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na ce na gwada ne, na ce ɗauke, kin ga da na gwada ta Asama'u, ai ban sa wallahi da na kai minti 10 ina ga sai na mutu, ai ba zan iya ba ne.
Wato da an gaya Inna to ai
Sai da ya ɗauke numfashi na wannan kwanakin, anta Asama'u, kuma yana nan daransa.
Inna lillahi. Eh, yana yi yana dawo da shi. Ai, ya san yadda zai tunda dai training.
Yana yi yana dawowa da shi. Haka ya faɗa. Shi sa a training din sojoji komai ba abin da ba a koya masa. Na ce haka ɗauke wannan fashi, ya ce ba abin da ba a koya mana. Ya ce shine na tsira.
Sai da yan tawagar ta zo.
Sai da yan tawagar da suka zo suna taɓa, da ya ji su ma kawai sai ya firgite, suka ringa ja da baya, sun ɗauka fatalwa ne. Suka ga jikin shi duk wannan jinin, sun ɗauka ma rauni ne. Sai da suka ce ai aka wannan ɗin shi ma nan da nan ya lu, sai su ma aka ɗauke shi aka kai.
Tunda ba abinci.
Ina abinci?
Ba ruwa.
Ke kin ga lokacin da kamin mai aure da shi, kin ga lokacin hotunan da irin ga nuna min na wannan halin da suka shiga.
Na yaƙin.
Na wannan yaƙin da suka shiga, na wannan tashin hankalin. Ya ce to shi sa ke ga ina baki confidence akan tunda har na tsallake wannan. Wannan ma in kin ga wani abu ya faru da ni, to Allah ya riga ya rubuto a nan ta Allah za ta kasance da ni. Saboda ni ba abin da ban gani ba a shiga aikin nan ne, ba abin da ban gani ba. Don haka ki daina ɗaga wa kanki hankali. Na ce ai ni dole in ɗaga kaina hankali tunda ni sabuwa ce a cikin lamarin.
Gaskiya.
Dole in ɗaga kaina hankali. Ce za ki saba ne. Aka yi wannan, sai da aka shafe wajen sati kamun mu sake waya da shi. Muke cewa ai gobe za su koma bakin daga. Na ce gobe za ku koma bakin daga, da ka ji sauƙi? Ya ce na ji sauƙi, bari ma in nuna miki. A nan da bandeji fa, filasta a nan ɗinsa, amma a haka aka kuma ɗaukarsa aka kuma tura shi wannan bakin daga. Amma an masa umarnin da in 'yan tada ƙaya baya sun zo kai ya tashi.
Kamar ya kai tashi ya kwanta.
Tunda da ciwo a ƙafarsa.
Na gane.
Zai iya harbi yana daga zaune.
Ok, to shi ya zauna kawai.
Na ce yanzu harbin ma Ba ɗauke maka ba sai kayi harbi da ciwo a ƙafar ka. Ya ce wallahi sai na yi, amma daga zaune da ƴan uwana suna bani kariya, amma daga zaune zan iya harbi. Na ce wa wannan wani irin aiki ne? Ya ce aikin ƙwato wa ƙasa 'yanci. Na ce to 'yancin nan da ka ƙwato har yanzu bai isa ba ne?
An yi na
Su kansu bai san ce ba san da cewa ka ƙwato 'yanci, tun daga shaida nan a jikinka sun gani, ko dai rayuwar taka dai dole dai ake nema ne. Ya ce dan Allah ki daina faɗan wannan magana, dan Allah dan annabi ki daina faɗa. Na ce wallahi tallahi sai na faɗa. Na ce wallahi ai da ina ga abin ne ya ishe ni. Na ce kuma an riga an baka hutun wata 6, ka dawo gida mu. Na ce gaskiya ba zan iya ba, amma zan dawo gida zan samu hutun wata 2 da ai ba zan iya ma in zauna har wannan lokacin ba. Wata 2 nan ma da zan yi wallahi saboda ku ne.
Ya ce.
Ya ce amma ba zan iya ba. Ya ce ko da ina gargaran mutuwa zan iya abin da zan yi, sai dan abin ya fi ƙarfi na. To tun daga lokacin na saddakar wa bawan Allah nan.
Kawai kika haƙura.
Kawai na haƙura.
Kika daina wannan tashi tashin.
Na daina duk wannan tashe tashen.
Kika
Na bar wa Allah ikonsa, tunda ban san ni damuwa ta ba za ta sa ba za ta hana Allah zartar da hukuncinsa ba.
Gaskiya.
Yawwa, rashin damuwa ta kuma ba za ta hana Allah ma zartar da hukuncinsa ba. Sai na tattara gefe ɗaya na aji, na daina tambayar shi yaushe zai da, sai da in tambayi duka gabaki ɗaya na fawwala wa Allah. Sai da kansa ya ce mu to rana kaza za mu dani da abokaina, baban wane da baban wance da ni, su za su yi wata uku uku, ni kuma wata 2. Na ce to su me yasa suka zaɓi wata 3, kai kuma wata 2? Ya ce ba za ki gane abin da nake nufi ba ne, amma idan na kwana 1 2 zuwa sati za ki gane, in na gaya miki yanzu ba za ki gane ba. Wallahi ranar da ya cika kwana 5 aka ringa bugo mai waya dan Allah ya dawo.
To.
Ana buƙatar ka a gurin, dan Allah ka dawo. Ya sa a hands suna magana yana jin su yana kallo na. Ya ce kin ji abin da nake nufi? Kin ga abin da nake nufi? Na ce na ga abin da kake nufi. Na ce to yanzu su kenan zaka je sai ka zaɓa yanzu. Gurin nasu zaka koma ko kuma Zaman hutun da aka ce ka yi ka zo ka zauna da iyalanka shi za ka yi.
zaman hutu.
Ya ce gaskiya idan na ga sun damu suna neman ɗauki, tunda wannan yin faɗin da na saka miki dama na ce miki na ƙasata ne, zan tafi gaskiya. Na ce za ka tafi? Ya ce i wallahi zan tafi. Na ce to Allah kiyaye hanya sai ka dawo. Sai na tashi. Sai tsaye janyo ne ya ce zauna mana. Ce dan Allah ne dai ka saka min hannu. Ni dai na ce Allah ya kiyaye hanya sai ka da Allah ya tsare. Abin da dai kake. Ya ce to wai me yasa kike irin wannan? Ai ba wai na ce miki yanzu yanzu zan tafi ba ne. Na ce miki idan na ga sun matsa, na ce to ai tun da aka fara wannan suna ta ko hutu ka zo yi na sati ɗaya an ringa yi maka irin wannan abin kenan.
suna ta kira kira
Kai kai kaɗai ne soja? Ya ce yawwa an zo kan gaba. Kin ga kin ba kanki amsa. Ba ni kaɗai ba ne ba soja. Amma kowane soja akwai irin gudunmawar da yake bawa ƙasar shi.
Da irin aikinsa.
Da irin aikinsa. Dukanmu sojoji ne kuma dukanmu ƙasa muke bauta mawa. Amma kowa da irin yanda zuciyarsa take da dagiyarsa, kowa da yanda yake Yanzu kin ga manya na ne suke kira na a can.
wajen aiki.
Ba mamaki su aikin da ni zan iya yi a can abin zai musu yawa, ba za su iya ba. Na ce to shikenan.
Kuma kin ga shi da ƙuruciyarsa.
Da ƙuruciya mana, to kuma shine suke nema su kashe mai ƙuruciya. Su su raya rayuwarsa da rayuwar wani. Ai wannan ba adalci ba ne ba Anta Asma'u.
To fa.
Na ce to sai ka dawo. Ya ce ki daina gaya min wannan magana, wallahi ba na jin daɗi. Waye me yasa kika zame min birkitacciya ne kwana biyun nan ne? Na ce tunda ina zaune da kai ai dole ne in birkice. Kuma duk birkica ta da nake a kan tsari na nake in je in birkice wa mijin wata mana.
Ba zai yiwu.
Ai na wani nake birkice. Ya ce to ki yi haƙuri. Ai na gane me kike nufi. Ai ni ma so nake in mun yi magana ke ki ringa fahimta ta. Na ce to ai na ce maka tunda suka fara kiran ka yanzu ba za su rabu da kai ba, kawai ka tafi kawai. Kawai in tafi ko nan ma korata kike yi, kawai in tafi fa kenan kike gaya min wannan magana, kawai fa in tafi kika ci. Na ce to dan Allah ka ce ba za ka je wannan kakin nan saboda ƙasa ƙasa ko? To kuma ni yanzu suna neman ɗaukin ka, ni zan ce ka je ne? In ba ce Allah kiyaye ba me zan ce? Ka tafi kawai, Allah kiyaye hanya. Ya ce ya salam. Kai bari dai in ƙyale ki dai haka dai. In kika wuce ma yi magana a nitse. Na ce ai duk magana da zamu yi da kai wannan magana dai ita dai muke in za mu kwanan mu tashi to wannan magana dai akanta dai akanta dole za a tashi.
To mu ma lokaci ya tashi da mu ma sauraro sai dai mu tara a shiri na gaba.